والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darasin da ya gabata, idan ana tafe tare da mu, muna karatu akan kissa na hanyar da aka bi aka kashe khalifan Annabi Uthman, Allah yarda da shi, wanda in ba a mance ba mun karanta kissar waɗannan mutane waɗanda suka yi gangami suka taho wajen Uthman, aka samu yarjejeniya tsakaninsa da su, suka juya hanyarsu ta komawa. Muka karanta kissan mutumin da yake ɗauke da saƙo wanda a ce wasu wai saƙo ne daga gurin Uthman, wanda bayani ya gabata cewar dalilai suna bayyana cewar fa samuwan wannan mutumin ƙarya ne, in ma ko ya zama samuwarsa ƙarya ne ko kuma ya zama mutanen su ya su suka shirya abunsu. Ta yiwu akwai mutumin an same shi amma daga cikinsu yake, sun shirya ne don su samu dalili da zai sa su sake dawowa garin Madina su zo su tozarta musulunci da musulmai da khalifan musulmai, ko kuma mutumin dama tun asali babu shi. Mun yi bayani kan shakka na farko da muke da ita dangane da samuwan wannan mutumi din. Muka ce a darasi na gaba in mun zo za mu yi magana kan shakka ta biyu da kuma shakka ta uku da take tare da mu dangane da samuwan wannan mutumi din, wanda a ce wasu wai ɗan aiken Uthman ne, Allah yarda da shi, zuwa gurin gwamnan Uthman da yake garin Misra. In ba a mance ba, shakka na farko da muka yi bayani a kai shine cewar ba mu samu ba, ba a nakalto mana ba cewan waɗannan mutane da suka kama wannan mutumi da saƙo, a cewarsu saƙo daga gurin Uthman, babu wani riwaya da aka rawaito cewan sun ladabtar da wannan mutumi ɗin ko kuma sun ɗau mataki a kansa, alhali kuma sun koma sun je sun kashe Uthman. Kaga wannan yake gwada mana samuwan wannan mutumi zai iya yiwuwa ƙarya ne, su suka shirya kayansu, ko kuma ko da an samu mutumin ta yiwu daga cinsu yake, su suka shirya su ya su cewa su rubuta takarda cewa daga gurin Uthman zuwa gun gwamnansa cewa in sun zo a kashe su, sai suka samu wani daga cinsu suka bashi, suka ce yayo kansu, in yayo kansu su kama shi su koma gurin Uthman su je su kashe shi, su riki wannan a matsayin dalili. Wannan shakka na farko kenan, mun yi bayaninsa a darasin da ya gabata a baya. Shakka na biyu da za ta shige mu dangane da samuwan wannan mutumi din, muƙaddara wannan mutumin turo shi aka yi, to me yasa ya bi hanyar waɗannan mutane? In har saƙon da yake ɗauke da shi saƙo ne wanda yake da alaƙa da tozarta waɗannan mutane ko kashe su, ai kaga tun farko ma ba zai biyo ta hanyar da suka biyo ba, tunda hanyoyin Misra ba ɗaya ba ne. In har da gaske ne Uthman ne ya turo shi, me zai sa ya bi hanyar waɗannan mutane wanda a kansu aka tura wasiƙar? Ba abin da zai ya kamata ya bi wata hanya daban wanda zai za ta bullar da shi har ya kai garin Misra ba tare da ya haɗu da waɗannan mutanen ba, in har da gaske Uthman ne ya turo shi. Kaga wannan yake gwada mana cewar kenan ba Uthman ba ne fa ya turo shi.
Ta yiwu ma mutumin babu shi, ƙarya ne. Yaya za a yi a turo mutum da wasiƙa, wasiƙar kuma ta ƙunshi wasu mutane wanda kashe su za a yi, kuma ya bi hanyar da waɗannan mutanen suka bi, sannan bayan ya bi hanyar da suka bi yana yowa kansu kamar zai shiga cikinsu? Kaga wannan ai ƙarya ce ƙarara cewar wannan mutumin akwai shi. In har ya tabbata akwai shi, me ya hana ya bi wata hanya daban wacce za ta ɓullar da shi ya isa Misra ba tare da ya biyo hanyar waɗannan mutanen ba? Kaga wannan shakku ne da kokonto da zai iya shiga ƙarƙashin samuwan wannan mutumi ɗin, in kuma an same shi ta yiwu a cikinsu yake. Tunda ai kaman kawo kansa yake cewa gani ku kama ni, gani ku kama ni. In har da gaske ne ba daga cikinsu yake ba, me zai sa ya bi hanyarsu? Ya bi wata hanya mana wadda za ta kai shi Misra ya je isar da saƙon, in har da gaske ne Uthman ne ya tura shi, ko kuma wasu makusantan Uthman ne suka tura shi. Don wata riwaya ta ce Marwan ɗan Hakam shine ya rubuta wasiƙar, wata riwayar kuma ta ce a Uthman ne ya rubuta. A cewar su fa, ba wai riwaya ingantacce tana gwada haka ba, a su a cewar su Uthman ne ya rubuta ya aika wa gwamnan Misra ya kashe su. A cewar su Marwan ne ya rubuta, ko Uthman ko Marwan, amma sun fi rinjayarwa cewa Uthman ɗin ne. To har Uthman ne, me zai sa ɗan aiken nasa ya bi hanyar da suka bi? Me zai hana shi ya bi wata hanya daban wanda ba za su gan shi ba, sai dai ya isa gurin gwamnan Misra ya isar da sako, in har da gaske ne? Kaga wannan yake gwada ƙarya ne kenan. Ta yi wannan riwayar, wannan samun wannan mutumi din, in ma ya zama ko ƙarya ne ko kuma daga cikin su yake. Abu na uku da za mu shakka ta uku da za mu iya ɗauka, in har Usman ne ya tura shi da wannan sako, shin ba zai bashi hanyoyi da zai biya kubuce daga kamawan waɗannan mutanen ba? In har Usman ne ya tura shi, shin ba zai tsara masa yadda zai biya isa gurin gwamnan Misra ba tare da ya haɗu da su ba? Kaga kenan ne yake gwada ba shi ba ne ya tura shi, tunda bai yi masa hutta, bai masa planning na yadda hanyar da zai biya isar da wannan saƙon ba tare da ya haɗu da wannan mutanen ba. Hasali ma mutumin zuwa yake yana jefa kansa jikinsu ko cikinsu. Kaga wannan yake gwada wannan mutumi ta yiwu ƙarya ne, babu shi. Su ya su ne suna tafiya suka yada zango a wani guri, suka rubuta wasiƙa a matsayin Uthman ne ya rubuta, kuma ya ba ɗan aike, suka dawo da ita don su samu sababi da zai sa musu sa su kai ga cimma manufarsu na kashe kalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mutumin in akwai shi ma daga cikinsu yake. Mafi yawa abin da mafi yawan malamai suka fi tafiya na tarihi, malamai na ƙwarai, shine wannan mutumi Abdullahi ɗan Saba al-Yahudi ne ya tsara masa wannan abun, ya shirya, ya tura shi don ya je ya harzuka su su dawo. Ko Abdullahi ɗan Saba al-Yahudi ko wani daga cikin makusantansa, tunda sun ga kuɗarsu da suka yi ta lalace, an samu fahimtar juna tsakanin Uthman ɗan Affan da waɗannan mutane. To lokacin da suka dawo da wannan wasiƙa wanda aka rubuta ta akan harshen Uthman, da suka zo suka ce ga takardar da ka rubuta mana bayan mun yi yarjejeniya da kai cewa mun buƙaci kaza ka ce za ka yi, mun buƙaci kaza ka ce za ka yi, to me yasa zai za ka rubuta takarda ka aika wa gwamnanka cewa in mun zo ya kashe mu ko ya soke mu ko ya yanke mana hannaye da ƙafafuwa? Uthman da ya ji haka sai ya ce a'a, ni ban rubuta takarda ba, ban aika wa gwamnan Misra takarda ba. Ya ce ɗayan abubuwa guda biyu ne, imma an tuqimu rajulaini minal muslimin aw yamini billahi alladhi la ilaha illa huwa ma katabtu wala amlaitu wala alimtu. Ya ce musu ban rubuta takarda na aika ma gwamnan Misra ba. Ɗayan abubuwa guda biyu ya kamata a yi. In har ku kun jajirce cewar lallai ni ne na rubuta wannan takardan, alhali ni kuma na san ba ni ba ne, to ɗayan abubuwa guda biyu ya kamata a yi. In ma ko ku kawo shaidu guda biyu cikin musulmai da suke tabbatarwa cewa ni na rubuta wannan takardan, ko kuma in kun kasa kawo shaidu guda biyu, ni na ɗau alkawari zan yi rantsuwa da Allah wanda babu abun bauta bisa cancanta sai shi, cewa ni ban rubuta takarda na aika wa gwamnan Misra ba, sannan ni ban yi Shifta, na faɗa an rubuta, na faɗa wa mai rubutu na ya rubuta, na aika wa gwamnan Misra ba. Ya ce ku sani fa za a iya rubutu a kan harshen mutum, abin nufi a yi rubutu a matsayin wane ne ya rubuta, a kawo stamp irin na wane a sa, alhali wane bai sani ba. A rubuta rubutu da sunan wane da signing ɗinsa, a je a kai wani guri, alhali shi bai san an yi wannan rubutun ba. Ya ce kusan fa ana yin irin wannan fa. Ya gaya musu, sai suka ƙi su gaskata shi. Abu na farko, suka gagara kawo shaidu akan cewa wannan takarda da suka zo da ita, wacce take ɗauke da saƙon kisansu wanda aka aika gwamnan Misra cewa daga gun Usman ne, sun gagara kawo dalili cewa wannan takardan daga gurin Usman take. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, rantsuwan da Usman ya yi cewa billahi alladhi la ilaha illa huwa ma katabtu wala amlaitu wala alimtu, ya ce ya rantse da Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai shi, shi bai rubuta wani abu ya aika wa gwamnan Misra ba, kuma bai yi shifta ya faɗi an rubuta ya aika gwamnan Misra ba, kuma bai san wanda ya yi wannan abun ba. Ya ce shi bai rubuta ba, kuma bai sa a rubuta ba, sannan bai san wanda ya rubuta ba. Wannan rantsuwa ya yi a matsayinsa na musulmi. Kaga dolensu, ko da suna ga kamar shi ɗin ne, dolensu su yarda tun da har ya yi rantsuwa. Annabi ya ce wanda ya rantse maka da Allah ka yarda, wanda bai yarda baya daga cikin bayan Allah na ƙwarai. Wanda aka rantse masa da Allah to ya yarda. Wanda zai yi gaskiya, ai wanda zai rantsuwa da Allah to ya yi gaskiya. Wanda aka rantse masa da Allah to ya yarda. Wanda bai yarda ba baya daga cikin bayan Allah na ƙwarai. Sai gashi waɗannan mutane, Uthman ya nemi su kawo shaidu guda biyu, sun gagara. Ya musu rantsuwa da Allah cewar shi bai rubuta ba, kuma bai yi umarni a rubuta ba, kuma bai san wanda ya rubuta ba, amma sun ƙi yarda. Kaga ba sa cikin bayan Allah kenan na ƙwarai, tunda magana annabi ne. Man halafa billahi falyasduq wa man hulifa lahu billahi falyarda wa man lam yarda falaysa min Allah. Wanda duk zai yi rantsuwa da Allah to yayi gaskiya a rantsuwarsa, kar yayi ƙarya. Wanda kuma aka rantse masa da Allah to ya yarda, wanda bai yarda ba baya cikin bayan Allah na ƙwarai. Wannan mutane kaga tun daga nan za mu fahimci cewa ba bayan Allah na ƙwarai ba ne, munafukai ne, fasikai ne. Tun daga shi khalifa na annabi, amirul mu'minina, shugaban muminai, ya buɗe baki don neman zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya musu rantsuwa cewar takaddan da suke zargi cewa ya rubuta bai rubuta ba, bai ba da umarni a rubuta ba, bai san wanda ya rubuta ba, ya musu rantsuwa amma suka ƙi su gaskata shi. Kaga kenan wannan ya gwada maka makirci ne aka shirya. Sannan la'alla mutumin da suke cewa ya je musu da wannan saƙon ma bai je ba, su suka shirya kayansu. In kuma ya je, zai iya yiwuwa Abdullahi ɗan Saba ko mataimakansa su suka rubuta wannan abin, suka ba ma wannan mutumi ya je, waɗannan mutane suka kama shi. In har da gaske ne, ai ya kamata su yarda tunda Uthman ya musu rantsuwa. Kaga kenan ba da gaske ba ne. To wannan yasa suka zo suka ƙi karɓan rantsuwan Uthman, kuma suka gagara kawo shaidu, suka gagara kawo shaidu akan cewa Uthman ya rubuta musu wannan takarda ɗin. Lokacin da suka dawo Madina, sai suka zo suka kewaye gidan Uthman, suka zo suka kewaye gidan Uthman. Kusan yadda riwaya take bayyanawa, sun dawo ƙarshen Zulqa'ada. A can baya mun yi bayani cewar farkon Zulqa'ada suka fito, suka zo suka haɗu da Uthman, aka yi wannan yarjejeniya. To dawowansu kuma sun dawo ne ƙarshen Zulqa'ada. Da suka dawo sai suka zo suka kewaye gidan Uthman, suka zo suka kewaye gidan Uthman, Allah yarda da shi. Suka yi ta munanan mu'amaloli. Ta kai ta kawo Uthman wata rana yana khutuba a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da suka zo suna ta kushe shi, suna ta ɓata shi, yake faɗin falalansa cewa shin ba ni ne na yi kaza ba a zamanin Annabi? Sahabbai suna cewa ƙwarai mun shaida kai kaza. Shin ba ni na yi kaza ba? Ta irgo falalansa da yadda ya ciyar da dukiyansa da yadda ya ƙara masallacin Annabi. Shin ba ni ne Annabi ya ce wanda ya gina wa Allah masallaci Allah zai gina masa gida a aljanna ba, na ƙara masallacin Annabi? Sahabbai suka ce ƙwarai kayi wannan. Ya ce shin ba ni ne na sai bi'ir Ruma ba? Sahabbai suka ce eh ƙwarai kayi wannan. Ya ce shin ba ni ne na shirya mayaƙan Tabuka ba? Annabi ya ce ba abin da zai cutar da Uthman bayan yau. Suka ce ƙwarai kayi wannan. Sahabbai suna ta Uthman shaida. Sai wani daga a can nesa cikin munafukai waɗanda suka dawo sai ya ce kad taghayyarta ya na'athal. Ka ji maganan mara kunya. Wai ya na'athal, ka canja, ka juya, yanda kake a zamanin Annabi ba haka kake yanzu ba. Da zamanin Annabi ƙwarai kana da imaninka kuma ka yi aiki na ƙwarai, amma yanzu ka canja. Shine sai kira shi da na'athal. Na'athal sunan wani mutum ne mai dogon gemu a Misra. Wato sun yi ta neman inda za su bi su kushe Uthman sun rasa. Sai suka ga kawai bari yanzu tunda shi ma yana da gemu mai dogon gemu, bari su kira wancan wanda yake mai dogon gemun a Misra su kamanta Uthman da shi su kushe shi. Kaga sai zama izgili ma suke yi wa addini. Izgili suke yi wa addini. Kaga wannan munafukai ne. Qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Yin izgili wa Allah, yin izgili wa Annabi, yin izgili wa addinin Allah fita ne daga musulunci. Shi gashi suna izgili ma gemun Uthman, suna kamanta shi da wani wanda wai gemun su iri ɗaya ne, suke kiransa ma da sunan wancan ɗin don dai su taɓar da shi, su wulaƙantar da shi. Kaga wayannan munafukai ne. Munafukai ne waɗannan mutanen. Ɗabi'a ne na munafuki izgili wa addinin musulunci ko izgili wanda yake siffantuwa da siffan musulunci. Saboda haka 'yan uwa mu yi hattara, mu yi hattara wajen izgili wa masu siffantuwa da siffa irin ta addinin musulunci. Sawa'un ta fiskan sutura ne, ka yi izgili wa mutum ta fiskan suturarsa saboda ya yi sutura irin na addinin musulunci, ko kuma ta siffan halittansa, misali tsai da gemu, ka masa izgili, ko mace mai sa sutura irin na addinin musulunci da niƙabi ka mata izgili, zai iya kai mutum ga fita daga addinin musulunci. Mu yi hattara jama'a, mu kiyaye. Zai iya kai mutum ga shiga cikin munafukai. Ɗabi'a ce ta munafukai izgili wa wani alama daga cikin alamomin addinin musulunci, izgili wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, izgili akan abin da Annabi ya zo da shi ya kwaɗaitar a aikata shi. Musulmai, yan uwa musulmai, mu guji yin izgili wa duk bayin Allah masu siffantuwa da siffa irin ta musulunci. Ko da ku suna aikata mummunan laifi, mu zargi mummunan laifinsu, amma kar mu zargi siffantuwa da suke da addinin musulunci. Umarni ne na Allah, umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tozarta irin wannan siffa ɗin tozarta addinin musulunci ne, izgili ne wa addinin musulunci, siffantuwa ne da siffa irin ta munafukai fasikai. To mu ga waɗannan mutanen sun nemi inda za su bi su kushe Uthman sun rasa, sai suka biyo ta ɓangaren koyinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam na tsai da gemunsa da yayi, a nan ne suka masa izgili. Kaga wannan ya gwada ba Allah suke nufi ba, ba Allah suke nufi ba, ba gyara suke so ba. Sun zo ne kawai su kawo balbalin bala'i cikin addinin musulunci. Sun zo ne kawai su zo su raba tsakanin musulmai, su kawo saɓani tsakanin musulmai. Kuma kuwa haƙansu ta cimma ruwa. Sun kawo saɓani tsakanin musulmai ɗin, wanda har yanzu wannan saɓani bai gushe ba, har ma suna da magoya baya. A yau akwai magoya bayansu masu kushe Uthman, masu kushe Umar, masu kushe Abubakar da yawa daga cikin sabon Annabi. Kaga mabiya bayan wa'annan fasikan munafukan mutanen ne. Da suka zo sai suka kewaye gidan Uthman.
Duk lokacin da Uthman zai fito masallaci ya zo yana bayanin abubuwa na alkhairi, suna ƙoƙarin musanta masa. Uthman da ya rayu da Annabi tsawon shekaru, Annabi ya bashi shaida da gidan aljanna, Annabi yake jin kunyarsa, mala'iku suke jin kunyarsa. Annabi ya ɗau 'ya'yansa guda biyu ya auren masa, wannan ta rasu ya auren masa da wannan, ɗaya na bin ɗaya, ya auren masa da Ruqayya bayan rasuwanta, ya auren masa da Ummu Kulthum sarkin Annabi. Sai gashi wasu a ƙarshe ƙarshe sun zo wanda ba su rayu da Annabi ba, su san Annabi ba, wanda suka shiga musulunci a sama-sama, sun zo suna kushe shi, suna fito na fito da shi. To wannan kewaye gidansa da suka yi har zuwa ran da suka kashe shi kusan kwana 40, wata riwayar ta ce sun yi kwana 40 kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a cikin Albidayatu wan Nihaya. Ya ce tsare gidan Uthman da suka yi da zuwa ran da suka kashe shi ya ɗauki tsawon kwana 40 suna wahal da shi. Wannan kwanakin da aka yi suna kewaye da gidan Uthman, malaman tarihi suna kiransa da Yawmuddar, ranan gida. Me yasa aka kira shi da Yawmuddar? Saboda kange Uthman da suka yi a cikin wannan gida nasa, babban gidansa. Uthman yana da gidaje guda biyu, babban gida da ƙaramin gida. To yana cikin wannan babban gidan nasa suka zo suka kewaye wannan gida nasa. Tun suna barin shi yana zuwa ya halarci sallan farilla a masallacin Annabi da sahabban Annabi, sai suka hana shi zuwa ya je ya yi sallah. Suka hana shi fitowa ma daga gidansa. Sallar farilla sai dai Uthman ya ji ana yi, amma shi ba shi da iko, ba shi da dama ya fito ya zo ya yi sallah tare da mutane. Sun kange shi a cikin gidansa. Sannan ta kai ta kawo har ruwa ma da za a shiga wa Uthman na sha da abinci suka hana. Wato suna so ya mutu da yunwa, suna so ya mutu da ƙishirwa. To wannan yasa aka kira wannan kwanaki da suka yi suna tsare da gidan Uthman aka kira shi da Yawmuddar. Sun yi ta munanan abubuwa tun daga ƙarshen Zulqa'ada har zuwa 12 ga watan Zulhijja, bayan aikin hajji da kaɗan, ko kuma ana dab da gama aikin hajji. Wata riwaya ta ce har zuwa 18 ga watan Zulhijja. Riwayoyi daban-daban, malamai na tarihi sun yi saɓani gwargwadon kwanaki nawa suka yi suna kewaye da gidan Uthman. Wata riwaya ta ce sun yi kwana 20 suna kewaye da gidan Uthman, Allah yarda da shi. Wata riwayar ta ce sun yi wata guda suna kewaye da gidan Uthman. Riwayar da ta fi shahara ita ce wanda Ibn Kathir ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya, cewa sun yi kwana 40 suna kewaye da gidan Uthman, daga nan kuma suka kashe shi. Sun kewaye gidansa. Gidansa a wancan lokaci yana gabas da masallacin Annabi kaɗan. Mun ga inda kabarin Annabi da Abubakar da Umar yake, musamman waɗanda suka je aikin hajji da umra. Ai akan yi ziyarci kabarin Annabi da Abubakar da Umar a musu sallama ko? To wanda ya je aikin hajji ko umra ya ziyarci garin Madina, idan ka ga inda kabarin Annabi da Abubakar da Umar yake, to gaba da nan kaɗan a nan gidan Usman yake, gabas kaɗan da masallacin Annabi, a nan gidan Usman babban gidan yake. Yanzu an haɗa wannan gidan ya shiga cikin masallaci, yanzu babu alamar gidan in kaji, amma a wannan eriyan bayan an wuce kabarin kaɗan, to a nan gidan Usman yake. To a nan suka kewaye gidan, suka zauna a filin da ke tsakanin gidan da masallaci, suka hana shi fitowa ya zo ya halarci sallan jam'i. Sa'an nan kuma suka ma hana daga ƙarshe a shiga masa da kayan masarufi, suka hana a shiga masa da ruwa, suka hana a shiga masa da abinci. Har zuwa lokacin da suka kashe shi. Alaihim minallahi ma yastahiqun. To kusan Sayyidina Uthman, Allah yarda da shi, a wannan hali da ake ciki, Bayan sun hana shi fita daga gidansa, sun hana shi ya je ya halarci sallan jam'i, da shi yake jan mutane sallah, sun hana shi ya ja mutane sallah. Sai aka samu wani daga cikinsu shi yake jan sallah. Sahabban annabi suna nan, amma duk sai aka yi ko oho da su. Shi khalifa na muminai Uthman shi ma aka yi ko oho da shi. Sai wani daga cikinsu shi yake shiga ya ja sallah cikin waɗannan munafukan mutanen. To ɗaya daga cikin sahabban annabi, Ubaidullahi bin Adi bin Khiyar, Allah yarda da shi, sai ya ji abin ya masa girma ya sallah bayan waɗannan mutane waɗanda sun zo ba Allah suke nufi ba, ba ɗa'a wa annabi suke nufi ba, kuma ba wai addinin musulunci ne damuwansu ba, kuma a ce wai a cikinsu ake samun wanda zai zo ya ja su sallah. Sai abin ya masa girma, sai zo yana neman shawarin Uthman, Allah yarda da shi. Ya ce mutanen nan sun hana ka fita, sun hana ka ka je ka ja mutane sallah, kuma ba su bar wani cikin manya-manyan sahabbai yana jan sallah ba. Shin kana ga ya kamata in bi su sallah kuwa? Gashi su suke jan mu sallah tunda sun hana Uthman fita. Sai Uthman ya ce masa to ai sallah shine mafi kyan abin da mutanen nan suke aikatawa. Duk abubuwan da suke munana ne cikin ayyukan da suke, sallah kawai ta saura za a iya cewa mai kyau cikin ayyukan da suke, amma duka ayyukansu munanan ayyuka ne. Ya ce abin da za ka yi, in mutanen sun kyautata ɓangaren da suka kyautata ka kyautata tare da su, amma idan sun munana ɓangaren da suka munana ka nisance su, kar ka bi su ka aikata mummuna tare da su. In ji Uthman ya gaya masa. Ya ce in mutanen nan sun yi kyakkyawa gun da suka yi kyakkyawan ka yi tarayya da su wajen aikata wannan kyakkyawan, amma in suka yi mummuna, tunda duk ayyukansu munana ne, sallar ce kawai ta saura kyakkyawa da za a irga cikin ayyukansu, ya ce ka nisanci wannan aiki ɗin, kar ka yi tarayya da su. To a wannan hali da Uthman yake ciki na hana shi fita da suka yi, da hanawa a shiga masa da abubuwan masrufi cikin gidansa, sannan kuma suka kange gidansa, nan suke wuni nan suke kwana. An samu wasu daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam matasa wanda hakan bai musu ba, suka yi yunkurin kare Uthman, suka fito da takubbansu, suka zo za su fito na fito da wayannan gungun mutane. In ba ku mance ba a baya mun yi bayani cewa adadinsu ya kai 2,000 ko kuma 4,000 ko 6,000. Daga 2,000 dai zuwa 6,000 riwayoyi sun yi ta bayani. Wata riwaya ta gwada 6,000 ne, wata riwaya ta gwada 2,000 ne duka adadinsu. To an samu wasu daga cikin matasan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi yunkurin kare Uthman, Allah yarda da shi. Daga cikinsu akwai Hassan bin Ali bin Abi Talib Al-Hassan, akwai Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, kun ga wannan duk matasa ne. Akwai Abdullahi bin Zubair, Az-Zubair bin Al-Awwam, shi ma matashi ne, shi ma ya yi yunkurin fitowa da takobi don kare Uthman. Akwai Abu Huraira, Allah yarda da shi. Akwai Muhammad bin Talha bin Ubaidillah, shi ma ya yi wannan yunkuri din. Akwai Abdullahi bin Amr bin Al-As da ire-iren su matasan sahabbai dai sun yi yunkurin ɗauko takubbansu su zo su kare Uthman, wanda Uthman daga baya ce musu baya buƙata su ce za su ɗau mataki ko za su yi fito na fito da waɗannan mutane ko za su kare shi. Ya ce musu baya bukatan haka. Sannan Ummul Mu'minin Safiya, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yarda da ita, da ta ji halin da Uthman ke ciki da kuma yadda mutanen nan suka kange gidansa, suka hana shi fita, suka hana a shiga masa da abubuwan masurufi, ta zo akan alfadarinta tana tafe za ta je ta ga Uthman. Sai wani daga cikin wayannan munafukan ana ce masa Al'ashtar ya daki wannan alfadarin nata da sanda, sai da alfadarin ya kusa faɗuwa. Sai ta ce ku mai da ni gida, kar wannan karen ya tabar da ni. Kaga kenan mutanen nan duka ba alkhairi tare da su, ba sa ganin matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa daraja sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su ɗauki sahabban Annabi da kima ba.
To riwayoyi sun zo suna gwada cewa adadi mai yawa na sahabbai sun fito sun yi yunkurin kare Uthman dangane da makircin waɗannan mutane, wanda adadinsu ya kai kusan 700. Uthman ya ce musu baya buƙatan wani yayi yaƙi. Ya ce bai yarda wani yayi yaƙi ba. Ya ce duk wanda ya yarda cewa ni shugabansa ne, kuma yana ji cewa ni shugabansa ne, yana ɗa'a, yana ji in na bashi umarni yana ji, sannan kuma yana mun ɗa'a, duk wanda ya yarda da wannan to ya ajiye makaminsa, kar ya ce zai yi yaƙi wajen kare ni, in ji Uthman. Ya ce duk wanda ya yarda cewa ni shugabansa ne, na isa in bashi umarni ya aikata, to ya ajiye makaminsa, kar ya yi yaƙi. Wannan ya sa sahabbai, tun da shi shugabansu ne kuma ya ba su umarni, kowa sai ya ajiye makaminsa, bai yi yaƙi ba. Wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn Sirin ya rawaito, Zaidu ɗan Thabit, Allah yarda da shi. Lokaci ya ƙure, amma a gurguje ‘yan uwa, bari a gurguje. Zaidu ɗan Thabit, Allah yarda da shi, yake cewa, ya zo ya samu Uthman a gidansa, yake cewa hadhihi al-ansaru bil babi qalu in shi'ta an nakuna ansarallahi marratayn. Ya zo ya ce ga ansar mutanen Madina sun yi gangami sun zo ƙofar gidanka ya Uthman, in har ka ba da umarni sai su zama ansarullahi, su zama su mataimaka Allah ne sau biyu. Kamar yadda suka taimaka wa Annabi wajen ɗaukaka addini, kai ma za su taimaka maka. Sai Uthman ya ce a in dai yaƙi ne ba na buƙata kowa ya yaƙi, kowa ya ajiye makaminsa. Kusan wannan gaba da muke shine daga shi za mu tsallaka mu je mu ji yadda aka kashe Uthman, Allah yarda da shi. A ƙarshe kuma mu yi bayanin natijar kashe Uthman, sakamakon da ya biyo bayan kashe Uthman. Saboda ƙurewar lokaci ya 'yan uwa, za mu dasa aya a nan. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kurakurai, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.